Imamul Bukhari ya ma Annabi Ibrahim ƙarya.
Dole.
Saboda haka a ɗauko Bukhari mu turke shi.
Gaskiya ne.
E, ɗauko mana Sahihul Bukhari.
To.
Wai nan, wai Annabi Ibrahim da ya ce, da ya sare gumakan, sai ya dawo ya ce ku tambayi babban su, shi wannan babban shi ya sare, sai ya ce wai Annabi Ibrahim ya taɓa yin ƙarya uku.
To.
In ji Imamul Bukhari. Shi kuma wannan abun ga duk mai hankali, da a ce kana da hankali ka san me ake kira gatse. Kafin yayi wannan abun ai ya gaya masu.
Ya gaya musu.
Ya ce watallahi la'akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin.
Ƙwarai. Ƙwarai ko.
Ya ce ina rantsuwa da Allah sai na yi aika aika ga waɗannan gumakan naku bayan kun tahi. To sai kuka tahi, sai kuka dawo kuka tada an yi wannan aika aika, wa za ku tambaya? Tunda shi dama ya faɗi ai gatse ne.
Ƙwarai ko.
Yanzu kai a rayuwarka sai ka ce baka san gatse ba. Mutum zai iya bugun ka, ka ce kai ka kai ni ka buga, ya ce ma ban sani ba. Da kai da kai mai tambaya da shi da ya bada amsa, dukkan ku gatse ne kuka yi, amma kowa ya san gaskiya.
Ƙwarai ko.
A daidai lokacin da ka bugi mutum ya ce wai ni ka buga, wannan tambayar da kai yanzu kai a buge ka haɓa ka san an buge ka ba. Ce man ɗaya. Shi kuma da ya ce ma ban sani ba, ba yanzu yanzu yayi abun ba, ya kai ya ce bai sani ba.
Yanzu yanzu ya Duk gatse ne.
Duk sunan abun gatse ai.
Wallahi gatse.
To yanzu nan wa Annabi Ibrahim ya gaya musu ya ce watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin. Ya ce in kuka tahi sai na gama da waɗannan gumakan, sai na masu kaca kaca in kun tahi. Sai kuka yi tahiya, sai kuka dawo kuka tada an sare su, sai kuka zo kuna tambaye shi suna cewa waye wannan, kuna cewa anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim, kai kai wannan aikin me dalilin tambaye? Gatse ne yasa ya ce ku tambayi babban su.
Ƙwarai ko.
Ina fata an gane.
Haka yake.
Kenan akwai tambaya, yanzu ka ce ka gaza gane bambancin istifhami, akwai tawbihi, akwai istifhami kuma inkari. In dai ka yi karatun Larabci ka san tambayoyi iri-iri ne, akwai tambaya ta zargi. Ina fata an gane.
Gaskiya ne.
Akwai umarni da zaka ba mutum, shi ma wannan umarnin zargi ne, ba wai da gaske kake yi ba.
Gaskiya ne.
Ka ce ma yaro kai wai da ka ɗauko wannan ya ce bugun shi zaka yi, to buga shi mu gani.
Ƙwarai ko.
Cewa to buga shi mu gani, saboda Allah wannan umarnin na gaskiya ne? Gatse ne ai.
Ƙwarai ko.
Ka ce wallahi tallahi yau sai ka gaya ma 'yan garinku. To cewa za ka gaya ma 'yan garinku wannan magana ai akwai wani abu sako da ke cikinta.
Ƙwarai ko.
Magana da kake ni kawai yau sai ka bugai.
Iyakar ta kenan.
Kuma iyaka maganar nan kenan ba.
Haka yake.
To yanzu shi ma Annabi Ibrahim gatse ne ya yi masu, ya ce in kuka sake kuka tahi to wannan gumakan ni ne maganin su. Kuma suka tahi sai suka dawo suka tar da ya sare gumakan nan. To tambayar da aka yi mashi gatse masa, sai shi mai Bukhari ya ce Annabi Ibrahim ya yi ƙarya uku.
To.
Ga ya rubuce. Kuma littafin nan har yayi shi ya gama bai gaya mana baban shi ya yi ƙarya ba shi kuma.
Gaskiya ne.
Shi Imamul Bukhari bai ce baban shi shi din yayi ƙarya ba, amma sai ya ce mana Annabi Ibrahim.
Ƙwarai.
Bari mu karanta hadisin kai. A daga shi, Malam Bashir kwamfuta ce a daga shi. Ga Sahihul Bukhari. Ya fito? Ta. Na farko Sahihul Bukhari al-mujalladu thani, hadisi wato mujalladi na biyu, hadisi na 3358. Yace an Abi Hurairata radiyallahu anhu qal, daga Abi Huraira yadda Allah ta tabbata gare shi ya ce lam yakzib Ibrahimu alaihi salam, ya ce Annabi Ibrahim bai taɓa yin ƙarya ba illa salasa kazabatin, sai ƙarerayi guda uku da yayi.
Subhanallah.
Ya ce wai daga cikin ƙarya ukun akwai wannan da ya ce ƙala bal fa'alahu kabiruhum haza.
To.
Ya ce wannan babban nasu wai labarin da Annabi Ibrahim ya yi, ya ce wannan babban nasu ai shi ya sare waɗannan gumakan, wai wannan shine ƙaryar da Annabi Ibrahim ya yi. Bayan shi kuma Annabi Ibrahim gatse ne ya musu, bayan sai da ya gaya musu ya ce watallahi la akidanna asnamakum ba'da an tuwallu mudbirin.
Ƙwarai ko.
Ya ce in kuka tahi waɗannan gumakan sai na yi maganin su. Bayan sun tahi kuma shikenan sai suka dawo suka tadda Annabi Ibrahim sai suka tadda gumakan nan a sare. Wa ya kamata su zarga?
Shi.
Shi ya kamata su zarga.
Ƙwarai ko.
Mutum ne ya sanar da kai ya gaya maka ya ce wallahi tallahi ina tabbatar maka wai nan da ka ce kayi wannan shifka, misali bari maka misali da ƙauye, tun da kai kila ƙauye kake ka san gona. Sai mutum ya zo ya tadda kayi shifka sai ya ce wannan kuyar da ka shuka kan iyaka ne. Ka cire wannan shifka, ka ce ba za ka cire ba, ya ce to wallahi tallahi in ka tafi sai na cire ta.
To.
Sai ka dawo washe gari ka tadda an cire. Kana da buƙatar kai ta mamaki kana cewa kowa ya cire ta, ya fa gaya maka.
Ƙwarai ko.
To yanzu shi ma yanzu Annabi Ibrahim da ya ce in kuka tafi sai na gama da gumakan nan, kun dawo kun tadda an sare su.
Kaga tambaya suka yi mashi, shi kuma ya musu gatse, amma shi Imam Bukhari sai ma Annabi Ibrahim sharri, ya ce wai Annabi Ibrahim yayi ƙarya uku.
Subhanallah.
Kuma Annabi Ibrahim, tuna matsayin shi a addinin Musulunci.
Ƙwarai kuwa.
Wanda ka tuna matsayi irin na Annabi Muhammad, amma ce mashi aka yi bi hanyar Annabi Ibrahim.
Tabbas.
Summa auhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa.
Anittabi' Gaskiya ne.
Allah ce summa, sannan daga ƙarshe bayan sauran annabawa sun zo, auhayna ilaika, kai daga ƙarshe da ka zo, Allah ce sai muka yi maka wahayi, muka ce anittabi' millata Ibrahima, ka bi titin Annabi Ibrahim hanifan, shine makarkaci ga duk wani addini, baya bin son rai. Sannan sai aka ce shi Annabi Ibrahim, bayan Allah ya ce inna Allah hastafa lakum ad-din, Allah ya zaɓa muku addini, sai aka ce to ga Annabi Ibrahim shi ma ya zo ya jaddada.
Ƙwarai kuwa.
Huwa sammakumul muslimina min qablu, shi ya ambace ku musulmi min qablu, tun kafin yau. To amma yanzu ka kalli ɗungurin wanda shi uba ne a addini, kawai Imam Bukhari kai kwance kwance ka ce mana ya ƙarya uku.
Bai ba.
Kuma idan wannan abin ƙarya ne, Allah da ya sabkar da Alƙur'ani ya aka yi bayyo ma annabi wannan wahayin ba? Yanzu yau inda Allah ne ya faɗi wannan magana, akwai wanda zai ja? To kai Imam Bukhari da baka yi zaman da manzo Allah ba, kai zaka zo ka bamu labari ka ce wa Annabi Ibrahim ya yi ƙarya uku. Ƙarya fa. Yanzu saboda Allah, ko mahaifi ne, dattijo ne, aka ce a kira shi shaida wajen alƙali, sai aka ce amma ya taɓa manya-manyan ƙarerayi guda uku.
Ba mutumin kirki ba.
Ba mutumin kirki ba ne.
Ƙwarai kuwa.
Ko mahaifinka baka isa ka ɗauko wannan magana ka gaya wa mutane, in ka tadda ana wannan hira sai ranka ya ɓaci. To kenan ka yi ganin girman mahaifinka da Annabi Ibrahim?
Gaskiya ne.
Ke saboda Allah, wannan ƙarerayin su ne za a ce mana kuma littattafan addini ne?
Wallahi.
A yi ƙarya, a ɗauko ƙarya a laftawa annabi Allah, ka ce mana littafin addini ne? A ji wannan ƙazamta can, mu ci gaba da karatu. Ya ce qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiqun farja'u ila anfusihim faqalu inna.